Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
An fara yaɗa jita-jita da cewa duk waɗanda aka ɗauka aka yi wa mukami, wanda dai Allah Subhanahu wata'ala ya ba kuma aka rantsar da su a rana ta jiya kenan, lalle babu shakka an gano cewa kowanne akwai wani abu a ransa, wanda da kawon kowanne ya fara zartar da abin da yake shine babba a ransa. Wannan abu ya yi matuƙar bada mamaki ƙwarai da gaske, wanda a jadawalin tarihin mulkin Najeriya ba a taɓa ganin an yi irin waɗannan abubuwa da aka yi ba a wannan lokaci, duba da daga kan shugaban ƙasa, wato sabon angon Najeriya Bola Ahmadu Tinubu, ya zuwa sauran gwamnoni waɗanda suke na jihohi, wanda daga zaɓen nasu ne da aka yi fa aka fara aiwatar da aiki babu kakkautawa. Lalle wannan abu ya ba wa mutane mamaki, duba da yanayin yadda shugaban ƙasar Najeriya ya fara gudanar da aikinsa daga lokacin da aka zaɓe shi da sauran gwamnonin mabibiyansa, wanda abun ya matuƙar ba mutane mamaki. Sai dai kuma duk wanda zai aiwatar da wani abu da ake ganin cewa za a aiwatar din, a waɗanda muka samu labarin cewa sun fara aiwatar da ayyukan nasu, mun tabbatar da cewa ba su kwaikwayi aikin tsohuwar gwamnati ba, in bacin shi Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya. Shi kaɗai ne ya koyi da irin aikin da gwamnatin baya ta zo ta kafa, wato gwamnatin Baba Buhari, a ɓangaren abin da ya fara aiwatarwa kenan, wanda ake zargin cewa ai baki ɗaya ma tsarin Baba Buhari ne yanzu haka ya ɗauka. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene abin da yake faruwa a dangane da waɗannan shugabanni da wanne irin tsari na aiki suka ɗauka na ƙin biyo wacan tsohuwar gwamnatin da aka yi a baya. Ku biyo mu da subscribe zaɗe da ƙarawar sanarwa, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Lalle babu shakka wannan hange da kuma hasashe da mutane suke yi na cewa wannan sabuwar gwamnati ta fara aiwatar da aikin ta tun lokacin da aka kafa ta, lalle babu shakka ya tabbata, duba da yanayin yadda muka hango sabon gwamna wanda ake zargin cewa shi ma ya fara wannan abu, wato dai sabon gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗa. Lalle babu shakka Dikko Umar Raɗa ya soke waɗansu abubuwa da Masari ya kafa a siyasar da ya yi a baya, wanda shi kuma ya zo da nasa sabon tsarin daga hawansa. Lalle babu shakka ya zo shi ma da sabon al'amari. Sai kuma idan muka dawo nan jihar Kano, shi ma Abba Kabir Yusuf irin halin da ya tsinci kansa kenan wajen ganin cewa ya bayyana irin abubuwan da za a gudanar a wannan gwamnati. Haka zalika ya fara aikin sa tun a lokacin da aka rantsar da shi, wanda bai yi ƙasa a gwiwa ba ya tafi Kiru wajen ganin cewa ya je ya duba makarantar da Baba Ganduje ya rufe lokacin mulkinsa. Lalle babu shakka kuma ya yi waɗansu bayane-bayane a dangane da mulkin Gandujen na cewa ba zai ɗora akan inda Gandujen ya tsaya ba, sai dai ma a fara aiwatar da ayyuka a dangane da abubuwan da Gandujen ya yi waɗanda ake ganin cewa ba nagari ba ne, kuma bai wa mutane adalci ba, haka zalika bai wa gwamnatin Kano adalci ga baki ɗaya ba, wanda ya bayyana waɗansu manufofinsa na mulkin, wanda kuma ya fara zartar da hukunci a tun jiya, wanda ya umarci mutane akan cewa duk wani wasu filaye da aka saya a kan ba bisa ka'ida ba, to lalle babu shakka ya ba da umarni da kuma a je a yi gaggawar dawo da waɗannan takardu na filaye, wajen ganin cewa a zauna a yi tunani, a yi bincike, a ga ta yaya, menene dalilin abin da ya sa aka sai da waɗannan filaye. Idan an yi tunani an tabbatar da abin da yake faruwa, sannan ne za a yanke hukuncin takamaimai abin da ya kamata a yi. Kuma hakan ne yake shirin faruwa, duba da yanayin yadda mutane waɗanda ya ba wa wannan umarni suka fara aiwatar da aikin daga lokacin da aka ba su umarnin. Hakikanin gaskiya muna fatan wannan gwamnati za ta yi mana adalci kuma za ta yi mana aiki mai kyau. To sai kuma idan mun je ɓangaren shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, shi ma daga hawansa ya fara zartar da hukunci a hukunci, wanda ya bayyana cewa ya soke tallafin man fetur ɗin da ake ganin cewa akwai shi. Lallai babu shakka daga lokacin ne da masu gidajen mai suka ji wannan maganganu na wannan sabon shugaban ƙasa kuma angon Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, su ma nan take suka fara tsawwalawa mai kuɗi, don take kuma suka rufe gidajen mai. Yanzu haka maganar nan da muke, gidajen mai a rufe suke, duba da wannan furuci da ya fito daga bakin Bola Ahmadu Tinubu. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, masu sauraron mu ne da kullum, ta yadda za mu sake kawo muku labaran namu da zarar mun ɗora.